Daga jaridun Najeriya, labarai da ruwayoyi daga noisemakers a ciki da wajen ƙasa. 'Yan matan da ke tashe kenan yanzu a Najeriya. Ana zargin Bitti Iddu da hawa kujerar ministan tallafi sai ta ɗora mazaunanta a biliyoyin nairar Najeriya. Ita ma Sadiya Mai Gilashi an bata admission a EFCC. Kawo yanzu EFCC ta yi sama da faɗi da fasfo na hawa jirgin fitansu ƙasan waje. Jaridar Punch ta rawaito wannan labari. English da Maths na cikin waɗanda ɗalibai masu kammala sakandare suka sace a NECO na bana a Najeriya. A ƙoƙarin su na kammala makaranta da sakamako mai haske, ɗalibai masu yawa ne aka kama da hannu dumu-dumu wajen satar Turanci da Maths. Wannan hikaya kuma daga littafin Daily Trust aka samo shi. Baban Tabara da Comedy na Abuja ya ce shaharansa fana ta karuwa don yanzu kowane ɗan Najeriya so yake ɗauki hoto da shi duk inda ya shiga. Ministan Abuja Wike na cikin 'yan comedy da ke tashi yanzu a Najeriya. Akwai cikakken wannan shiri na daga jaridun Najeriya a channel na wani Hausa Guy da ke YouTube. Ku garzaya ku danna subscribe, ku latsa alamar ƙararrawa, a ciki za ku samu dogayen shiri masu dogon nishaɗi, ilimi da faɗakarwa akan al'amura na yau da kullum. Haddasana Daily Trust kala wasu mutane akwai farfesoshi na jabu sama da 20 a BUK a Najeriya. Sai dai shugaban jami'ar Farfesa Sagir ya ce sam malaman Bayero sun fi ƙarfin kwali ɗan kwatano. Ita ma wata ƙungiyar malamai ta ce banda rashin iya sa hula da kuma kari oban da malamai ke gasar rabawa, gaskiya malaman BUK na da kwalin ka iya ka huta. Littafin Daily Trust ya rawaito cewa Katagun na jihar Bauchi ta shiga jerin garuruwan da aka daina kashi a waje. Daga cikin 774 ƙananan hukumomi 115 ne kacal aka ce mutanen cikinta ba sa kashi a sarari. Kenan Katagun sun yi katangan ƙarfe da cutan gama gari. Shin garin ku na ciki? Kala malaman zamani, in dai kowa na binciken wayar kowa, lalle za ku ga abin da kuke nema ganin idonku, wai da gani bisa tsautsayi da kuma gani bisa bincike wanne ya fi. Kafin mu ci gaba, ku shakata da wannan waƙa na halitta Ahmad Na Gudu mai baiwar waƙar Hausa da Fillanci ya rangada mana ita.
Duba, Lahu ya yi halitta, Rabbi ya yi halitta, halitta, masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta, Allah ya yi halitta.
Jawmirawo tagimo o goto nder rewɓe ɗo ɓuuri o juɗɗo danejo nde momi ƴiƴam foɗiyam ta yi'i gite mako kinal e honduko woodi tagadi kai daga jemma e bimbi yaki nyalawma hanko no maimi wallahi o boɗɗo to o wurtake ba lewru nyande julde ta yi mo o ɗon dilla ba o hanayi yaɓuki leydi o berajo dariɗo diga kosɗe har gasa hoore maako ko bumɗo mo yita yiɗai mo Allah to nani e o wolwa ɓernde am softimo gite yi ayiba maako ta seɓa sakkin mo na zifi waru jehen ɗum haɓɓa tegal.
Na gode ma, aboki na gode ma.
Mima mi yetti.
Halitta, Allah ya yi halitta.
A ƙarshe dai, kotun Allah Isa ta ce Fintiri zama darma Adamawan Najeriya. Gwamna ya faɗa shari'a ne da 'yan Fintiri sai ya tafi tun daga tribunal. Shine ma gwamnan da Malam Hudu ya sanar cewa ya faɗi zaɓe kafin INEC ta ce ba da yawunta aka yi ba. Bincike ya nuna cewa nauyin kuɗin ɗiyan mala'u na Saudiya guda ya ninka na Elon Musk da na Bill Gates sau biyu. A cewar binciken, idan aka gwada kuɗin Dangote da Yarima ɗaya a Saudiya, dole Dangote ya sha zaman shi ya ci gaba da tallan siga da magi ɗanɗano mai daɗi. Duk da jihar ta fara dariyan zaman lafiya, har yanzu akwai sauran 'yan tafashi a ɓoye. Rawi ya ruwaito cewa 'yan haram sun kai hari har shida sun riga mu gaba, to Allah ƙara kare mana ƙasar mu Najeriya. Ya yi shugaban majalisar wakilai ta Najeriya. Makusantansa sun ce marigayi Gali na Abba ya rasu bai tara komai ba. Hatta gidan zama idan ya je Kano rabewa yake a gidan mahaifiyarsa. Gali Umar na Abba tsohon ɗan NEPU ne kuma ɗan PRP. Talaka ke gabansa ba tara kuɗi ba. Da ya rasu, wata majiya na kusa-kusa da shi sun ce asusun bankin sa bai kai naira 300,000 ba a ciki. Allah gafarta masa ya bamu ire-irensu da yawa a Najeriya. Digirin Masters kwalin da gwamnan Taraba ke sanya gani kenan a wajen duk malamansa na sakandare. Kefas tsohon soja mai kalan sibiliyan yana cikin matasan gwamnonin Arewa da ido ke kansu, ko zai yi mulkin kabilanci a Taraba ko kuma mulkin adalci irin wadda aka san shi da ita kafin ya zama gwamna.
A ɓangaren wasanni, Ahmad Musa, kaftin na Najeriya, ya ce, 'yan ƙasa ku ƙara haƙuri ku saka zuciyarku a kwandon Super Eagles. Super Eagles ta ce bana 'yan Najeriya da kofin AFCON za su sha ruwan damina. Tuni dai tawagar Ahmad Musa ta isa Ivory Coast inda za su gwabza su ciyo ko a ciyo su su dawo gida. Daga injiniyan kwamfuta wani ɗan ABU ya zama injiniyan ganye. Wannan takarda na ABU ta bugu sosai ta kuma tsolewa Jami'ar Ahmadu Bello idanu. Ko da yake an ce ABU graduate are naturally ahead. Wasu ruwayoyi sun ruwaito cewa baba ya gama markaɗe, kaka ya fara nika 'yan arewacin Najeriya niƙan laushi, layi ya zo kan dangin Oduduwa ƙasa tasu su komai ba komai. Ai su ma 'yan arewacin sun samu dama, kuma yadda suka dama haka aka sha shekaru 8. Don haka ba kare bin damo. A yau naku Hausa Gayi, gobe ma zan dawo.